A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Masu kallo da sauraro a wannan tasha mai tarin albarka, Sunna TV, leka gidan kowa. Yayi muka ji da ibada, ya wannan wata mai tarin albarka, watan Ramadan? Allah subhanahu wata'ala ya ba mu alkhairan da yake ciki. Allah subhanahu wata'ala ya raba mu da aikata abin da ba daidai ba a cikin wannan watan Ramadan. Allah Ubangiji ya sa muna cikin yantattun bayin da ya yi alkawarin yantarwa cikin wannan wata na Ramadan. Allah ya ba mu albarkacin juna, Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Yau idan mai kowa mai komai ya yarda, cikin ikon Allah da ramsa kudurarsa, za mu yi magana ne kamar yadda tarbiyya ya kamata ya kasance a cikin masallaci. Masallaci dai wajen bautan Ubangiji ne, ba wurin wasa ba ne, musamman a cikin wannan wata na Ramadan. Za a samu cewa mutane da yawa suna shiga masallaci da uzurori daban-daban. Uzuri, wasu za su je karatun Alkur'ani, wasu za su je kara wa juna ilimi ne na Alkur'ani mai girma, wasu za su je ne su yawaita istighfari, salatin Annabi, hailala, su samu nutsuwa suna bautan Ubangiji. Wasu za su je fuskanta ne, su je duk inda za su je su yi ibada su samu na nutsuwa. Wannan masallaci ne wajen bautan Ubangiji. So tarin yawa idan aka je masallaci sai a samu mutane da abubuwa daban-daban. Wasu sai su je su mai da masallaci wajen tattauna al'amura na siyasa. Wasu a cikin masallaci, abun tsoro, abun kunya, watan Ramadana sai su je su gang a cikin masallaci, ka gansu su uku su huɗu, ba sa maganan komi, suna tattaunawa ne na iyalinsu. Da yake sun riga sun sama zaman daba dama. To a Ramadana ana tsoro da rana akwai daba, akwai rana, kamar yadda muka sani a azumi yanzu kan ana yin shi a cikin rana. To tunda haka ne za su je su samu daba a cikin masallaci. Abun mamaki, a cikin masallaci su ba istighfari ba, ba salatin Annabi ba, ba halala ba, ba ambaton Allah ba, ba karatun Alkur'ani ba, ba komai ba, sai su ta surutu. Wani lokacin sai a ji har suna shewa waɗanda suke ibada a cikin masallacin, a hana su bautan Ubangiji, a hana su karatun Qur'ani, a hana su abin da ya kamata su yi, kawai sai su yi ta musu shewa a cikin masallaci. Wannan wani irin tarbiyya ne? Me muke nema mu zama da kawunan mu tsakani da Allah fi sabilillahi? Yanzu ashe ba abun kunya ba ne a ce musulmi magidanci wanda ya san fari ya san baki a ce zai zauna a masallaci yana discussing abin da ba shine ba, ya ɗebi gulman mutane, cin naman mutane da abin da bai dace ba a cikin masallaci yana yi? Wannan ba daidai ba ne. Ko kuma a ce an zo za a tada sahun sallah yana wani abin da ya ga dama, ba shine ba. Ba wannan ba, a samu mutum a cikin masallaci ya ɗauki waya yana ta kira kiran waya, gashi bai iya saisaita muryarsa ba, ya ta ihu wani iri yana ta damun mutane, ina daɗinsa? Ko kuma a ce an zo buɗe baki a cikin masallaci, ba mu iya tsaftace kanmu ba, balle mu tsaftace gidanmu, balle kuma mu zo mu ce za mu tsaftace masallaci, ina daɗinsa? Masallaci wurin bautan Ubangiji, matattarin musulmai, a zo a ce yau ka ci abu ka wurga musu abin rake a wurin, ya ci leda ya wurga, wani abin alala ya wurga, wani waye ya wurga. Kai idan baka gyara masallaci ba a matsayinka na wanda kake neman lada a wannan wata mai tarin albarka, sai ka yi abin da za a yi tur da kai tsakanin da Allah fi sabilillahi. Mu magidanta ya kamata a gyara, magidanta su gyara. In suka gyara shine ƴaƴansu za su gyara. Wasu tarbiyyar da suke a gida suke ɗauka suke kaiwa mutane a cikin masallaci, wallahi bai dace ba. Ya kamata ƴaƴanmu ma idan suka yi abun tashin hankali. Mu ne ko ina za a sha fiyo wata da leda a wurgar, mu ne za a ci a ɓashe gyaɗa, a bushe gyaɗa a zubar, mu ne za a zo a ɓare ayaba a zubar a wurin, mu ne za a zo a sha zoɓo, ledan zoɓo a wurgar. Wani irin tarbiyya ne wannan? Ai mu sani cewa shi tsafta ai rabin addini ne. Ba wannan ba, masallatan bayan gidan masallaci da ake shiga sai a samu wani dan wulakanci ya yi bawali a bakin masallacin, ya toilet din masallacin ya bari, masu wankewa a ba su wahala, kuma gobe ka zo ka sake yi. Kai in an maka haka zaka ji daɗi tsakani da Allah? Me yasa muke yin haka ne? Yan agajin da suke fama, waɗanda suke kai komo domin tabbatar da rayuwanku da lafiyarku, tsakani da Allah fi sabilillah, menene ya kawo haka ana musu haka? Wannan wulakanci ne. Ya kamata abin da ba za ka so a maka ba kar ka yi ma wani. Wata ne na ibada, mu nutsu mu taimaka wa 'yan uwanmu inda za a yi ibada cikin sauƙi. Kar mu zamanto masu kai mutane bango, muna tunzura wa mutane ana yin abin da bai dace ba. Wannan ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Ya kamata mu gyara, ya kamata mu san me muke ciki, ya kamata mu rufa wa kanmu asiri. Dan girman Allah mu daina irin wannan halayya da muke yi kwata-kwata, mu daina shi gaskiyan al'amari. Ya kamata mu koya ladduba na zuwa masallaci idan za a je masallaci. A cikin masallacin idan an je, ka je ka san abin da ya kai da kai da yaranka, ka controlling din yaranka, ka san me suke ciki. Abokananka, gaya musu masallaci ba wurin hira ba ne. Idan an tashi da daddare, in an zo sallah, a yi abin da ya kawo ya kai mu masallaci, a yi sallah a wuce. Sa'an nan ba wannan ba, Mata su ma da suke zuwa masallaci, so tarin yawa wasu kawai kasuwanci suke zuwa su je su yi da daddare, abin kunya. Su je su baza kasuwanci a cikin masallaci suna yi, su je suna gulman kishiya, suna maganganu da bai dace ba. Me yasa za mu mai da kawunan mu kamar ba mu san me muke yi ba? Ya kamata fa mu gyara. Wallahi lokaci ya wuce, mu san abin da ya kyautu mu yi da abin da bai kyautu mu yi ba. Allah ya datar da mu alkhairi, Allah ya ba mu ikon gyarawa, Allah ya mana albarka, ya sanya albarka cikin rayuwar mu. Abubuwan da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan baki ɗaya, da muka yi kuskure, ajizanci da ɗan adam da kuma ƙarancin ilimi, Allah subhanahu wataala ya fi mana baki ɗaya. Da wannan nake cewa fasbanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.